Assalamu alaikum ‘yan uwana. Sunana Hadiza Jummai Ibrahim. Ni ina lecturer ce a Mass Communication Department, Bayero University, Kano. Kwanan nan ne ma da yardan Allah na zama prof, alhamdulillah. Masha Allah, an haife ni ne a Zaria, garin Zaria, Kaduna State aka haife ni. Na yi girma, na yi primary dai a Jos, Plateau State. Sai kuma da zan je secondary, iyayena suka kai ni Kogi State, na bi yayata muka je Kogi State muka yi secondary. Daga secondary kuma sai na dawo a Kogi State, sai na dawo Kano. Na yi mass na abin nan, na yi mass com, first degree na mass com a nan. Second degree kuma masters sai na koma Jos, Plateau State, University of Jos kenan. Na gama abin nan masters ɗina, sai na samu aiki wuri biyu. Na samu a Bellevue, lokacin Bellevue Airlines suna nan a Aminu Kano Airport. Bellevue Airlines lokacin sun buɗe sabo. To na samu aiki wuri biyu, da Bellevue Airlines da Bayero University Kano, in zo in koyar a nan. To amma kuma abu da ƙuruciya, ni ko na ƙi, na bijire, na yi ta kuka, na ce ni sai dai a bar ni da Bellevue. Na tuna mahaifina ya ce a'a, in je in zama lecturer. Ya ce wannan abun nan is more noble, alright, a wurin kuma a lot of things will happen positive. Na ce a'a, da ke rashin sani, na ce a'a, ni dai sai dai a bar ni a Bellevue. Na yi kuka, na yi kuka. Amma kuma babana ya ce sam, sai dai fa in zo in yi lecturing ɗin nan dai. To ƙarshe dai na dawo lecturing kuma wallahi kun san Allah, kullum fa nake mai addu'a. Gara da na saurare shi, gara da na bi shi. Ladabin nan da biyayya dai da na yi, gashi yau dai ina gani. Wallahi yanzu ina nan ma da rai, duk lokacin da muka waya addu'a nake mishi, in ce na gode, na gode da na bi. Tunda yanzu da lecturing ɗin nan sai dai in ce alhamdulillah, ba abin da ya rage. Alheri dai kala kala. Alheri na ɗalibai, ɗalibai sun zama ‘'ya'yana ma yanzu. In sun ganni suna mama, mama, wallahi na ga ɗalibai na wani daɗi nake ji. In na shiga aji ina koyarwa, interest ɗin nan na nan sosai, wallahi in na gan su daɗi nake ji. In ga ɗalibai na, ko fa wani sa'in na fita waje, wasu ma bana gane su, ko a kasuwa sai su ce malama, su dinga gaisa, ce ina na san wannan, kuma su ce a kin fa koya mun fa, in ce Allahu akbar. Wani sa'in na je neman abu ma wallahi bana wahala. Nan da za a ce ai wannan malaman mu ne ta koya mana fa kaza kaza. Nan da nan na yi gaba. Saboda haka wallahi ina jin daɗin aikin nan sosai sosai. Wallahi so na yi first degree na a nan, yadda na faɗa, masters ɗina na yi a Jos. Sai na dawo da na bar na abun nan Bellevue ɗin da ban yi ba, sai na fara koyarwa a nan mass com. Ana nan ana nan sai PhD kuma muka fara PhD har muka je wannan Malaysia, ba zan manta ba. Professor Abubakar Rashid, mutumin nan Allah ya saka mai da alheri, Allah ya saka mai da alheri. Haka ya sa dai da yawan mu daga BUK nan muka tafi bench work don a je a ƙarasa abin nan PhD. Mu ma mun je, mu uku muka je Malaysia, muka je muka yi wata 3. Wallahi alhamdulillah, kuma da muka dawo nan da nan muka kammala. Masha Allah. Ta, ai kuwa mun gani kala kala, ni ɗin nan ne dai. Wallahi ga harkan gida, ga na yara, ga na mai gida, ga na 'yan uwa, ga na maƙota, ga mu ma karan kanmu namu. Abubuwa kala kala. Ba zan manta ba ran da zan yi abin da zan yi external defense na PhD ɗina. Da daddare, can da daddare na tashi. Na tashi kawai dai na ce bari in duba yaran nan ya suke a ɗakin su. Wallahi tallahi na je na samu ƙarfe, wannan zancen da nake kamar between 1 and 2 na dare ne. Na je na tarar da yaran nan sallah suke. Addu'a, sallah. Ni ko sai na koma ɗaki, ni ma na je nafila na.
Da suka kammala sai na same ku na ce, "Ah, ni na ga kuna abun nan fa, abun nan sallan nan da kuke da mece ce?" Suka ce wani, "A'a, ba kina da defense ba? To sallah muke, muke addu'a, nafila muke don ki samu nasara." Abubuwa da yawa wallahi. Kuma family ɗina fa sai da suka yi haƙuri da ni. Sun yi haƙuri da ni don ai PhD nan fa, aikin nan ma musamman ma, ba ma PhD kaɗai ba. It's not easy. It's not easy. Wani sa'in they need you, but ina baka kusa, ko kana karatu ko kana aiki ko kana wani abu, su ma suna haƙuri da musu, har da mai gidan ma. Haka dai abun yake, it's not easy sosai, amma kuma inda Allah ya taimake ni wallahi, family ɗina dai sun bani full support, da 'ya'yana da 'yan uwana da mai gidana duk dai an sun taimaka min sosai, sun taimaka min. Wani abun su suke karɓa ma su yi min na irin na harkan gida, su ce ki je ki yi aikin ki, ki je ki yi karatun ki. Wallahi sun taimaka min sosai. Da iyayena ma, dama ai addu'an iyaye fa suna tasiri sosai. To kullum suna nan suna ta min addu'a kuma alhamdulillah, alhamdulillah. Masha Allah, ai wannan abun ba sai in dai mutum akwai abin da yana da focus, akwai abin da yake so ya zama ko ya samu a rayuwa, to dole sai an haɗa da haƙuri. Kuma duk inda, ba fa mata kaɗai ba, har yara maza ma, duk inda suka tsinci kansu, ya kasance ka zauna lafiya da mutane, ka dinga alheri, kuma kirki dai yana ciki. Haƙuri, haƙuri, haƙuri fa a rayuwar nan sai da haƙuri. Yo ko aikin nan da muke yi ai sai da haƙuri. PhD ma da haƙuri. Ko undergraduate ba sai da haƙuri ba? Karatun ai sai ka yi haƙuri sosai. In ba ka yi abin haƙuri a karatun ba za ka iya ajiyewa, za ka ce ka fasa. To sai mutum ya yi haƙuri. Kuma a rayuwa dama, in ji Bature ya ce wannan, you can come across the good, the bad and the ugly. Haka rayuwa yake. Haka rayuwa yake. To ni ma haka na ga irin wannan sosai kuwa. Saboda haka abin da zan gaya wa matasa yanzu kawai su daure da addu'a kuma da jajircewa, duk abin da suka sa a gaba za su yi, to they should maintain that focus sosai, insha Allahu kuma za su samu nasara.